Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Tartsatsi. Wanda marubuciya Hadiza D. Auta ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Aliyu ya daina ɗaukar wayar Hajiya ma. Ko ta kira baya ɗagawa. Ta ƙaraci kukanta har ta katse bai ɗaga ba, amma Dadi kam a sace yana zuwa har sashin anti ya gaishe ta, su yi firarsu ya ƙara fita a sace. Saboda ɓadda kamar da yake yi ba wanda zai gano shi ne a cikin ma'aikatan gidan. Balle a kai mata tsegumi. Hajiya ta shiga tashin hankali ba kaɗan ba, rayuwa ta juya mata baya. Abin da ta fi ƙarfi ga shi yau duk sun fi ƙarfinta. Kaɗaicin Aliyu ya dame ta, ai kuwa ta kasa haƙuri. A rana tsaka ta dira gidan Aliyu, tashin hankalin da idanunta suka gano mata ya saka ta suman tsaye. Wato Sadiya ce ta gani a falo turmi da taɓarya suna aikata fasadi, ita da kwartanta. Sun manta sam ba su saka ki suka rufe ƙofar ba, ashe da rabon Hajiya ta yi mugun gani. A cikin kiɗimewa Sadiya ta shiga ɗaki ta ɗauko gubar da Kulsum ta bata. Ta jiƙa ta ta fito ta iske Hajiya tana ta dukan kwarton da standing fan da ke ajiye tana ba su iska. Sadiya tana fitowa ta yi wa kwartonta signal ya riƙe mata Hajiya, suka danne ta suka yi mata ɗurar ruwan gubar. Da ƙyar suka samu ruwan suka shiga bakinta. Sadiya sun tabbatar ta sha maganin, bayan sun tabbatar ta sha maganin ne Sadiya ta ce da kwartonta ya sauri ya bar gidan kada asirinsu ya tono. Ai kuwa ɗari ya cika wa rigar shi iska ya fito gidan saboda sauri, idanun shi sun rufe. Bai hango Auwal da ke ƙoƙarin shiga gidan shi ba akan mashin ɗin shi. Ai ko ba shiri Auwal ya ciki da shi ya faɗi. Yana ƙoƙarin ba shi haƙuri ne ya ga ya tashi da gudu yana ɗingishi. Ya nufi bakin titi. Auwal ya bi shi da kallo da mamaki akan fuskar shi saboda ya ga daga gidan Aliyu ya fito. Zuciyarsa ta bashi cewa ƙila ɓarawo ne ya shigar musu gida ba sa nan sun fita. Ai ko ya shigar da mashin ɗin shi a cikin gate ɗin gidan shi. Ya juya zai shiga gidan Aliyu, a zuciyar shi ya ce ko ba komai akwai haƙƙin maƙotaka. Asma'u ta fito ta tarar don ta ji ƙarar mashin ɗin shi sai ta gan shi zai je gidan Aliyu. Mamaki ya kama ta, ta biyo bayan shi domin ta gane ma idonta abin da zai kai Auwal gidan Aliyu. Don ta san ba zuwan alkhairi ne zai yi ba. Ita kuma ba ta son faɗan da suke yi da juna saboda a kullum tana fahimtar da shi Aliyu fa ba da son ran shi ya saki Salma ba, amma ina ya ƙi fahimtar ta. Shi ne dalilin da ta biyo shi duk da zungureren cikinta saboda ba ta son su raba wa kansu abin magana. Auwal ganin ƙofar a buɗe ya sa ya gano matar gidan tana nan, shi ya sa ya ja birki. Yana ƙoƙarin barin wurin ne ya ji kakarin Hajiya tana shure-shuren zuwa barzahu. A guje ya faɗa don a tsammanin shi matar gidan ce ɓarawon ya yi wa illa. Ai ko Sadiya tana riƙe da waya za ta kira. Tana ganin shigowar Auwal ta fara ihu tana faɗin wayyo Allah ya kashe mana Hajiya ya tsere. A sukwane Asma'u ta ƙaraso jin kuwar Sadiya. Auwal kam ganin ta a tsaye Hajiya a kwance magashiyan idanu sun ture. Kumfa ya fara fita a bakinta sai ƙoƙarin mutuwa take yi. Ya sa shi isa wurinta ya tallafo ta duk da uban jikinta bai ji nauyin tallafo ta ba. Da hanzarin shi ya kamo ta ya fito da ita gidan yana tallafe da rabin jikinta suka kai bakin titi. Asma'u jikinta yana rawa ta rufo gidansu ta biyo bayan su. A cikin tashin hankali jikinta yana ta karmar tsoro. Ya kama ya tsaida mai adaidaita, Auwal ya tare suka shiga sai babban asibiti mai zaman kanta. Suna zuwa bayan 'yan cike-cike aka shigar da Hajiya emergency room. Aka ce da Auwal tunda case ɗin babba ne dole ne a je a zo da ɗan sanda. Auwal ya dinga ba su haƙuri ya nuna musu cewa mahaifiyar shi ce, suka nuna lallai sai an zo da su don a tsarin su ma ba sa karɓar irin case ɗin sai da su. Amma da yake sun ganta unconscious shi yasa suka karɓe ta. Ai kuwa nan ya bar Asma'u da Sadiya da ta biyo su bayan ta yi ta tsinewa Auwal ya fi cikin kwando da ya zo ya taimaki Hajiya. Ta so a ce sai ta mutu sannan ta yi kururuwa mutane su zo. Sannan Auwal ya je ya zo da 'yan sanda biyu suka tsaya zaman jiran me zai faru. Sadiya ido suka rena fata, cikinta ya ɗuri ruwa sai faman raba idanuwa take yi. Tana ta roƙon Allah ya sa kar ta tashi. Addu'a dai take yi Allah ya sa Hajiya ta mutu kowa ya huta. Asma'u ta ce da Auwal ya kira Aliyu ya faɗa masa. Ya miƙa mata waya ya ce ta kira shi, ai kuwa ta karɓa za ta kira. Sadiya ta yi karab ta ce ai na kira shi yana kan hanya.
Asma'u da Auwal ba su ce da ita kanzil ba, suka yi kamar ba da su take ba. Suna nan zaman jugum-jugum sai ga Aliyu ya zo hankali a tashe. Yana raba ido ganin Asma'u da Auwal. Ko dai Sadiya ƙarya take yi, ba Hajiyar shi ce ba ta da lafiya ba. Ya ƙaraso ya miƙa wa Auwal hannu suka yi musafaha, fuskokinsu ba yabo ba fallasa. Asma'u ta kalli Aliyu a cikin tausayi ta gaida shi. Ganin yadda duk ya rame ya samu wuri ya zauna. Ko kallon inda Sadiya take bai yi ba. Suna nan a zaune har aka gangaro gadon Hajiya aka fito da ita a kwance samɓal tamkar matatta. Wani likita ya ce, ina mutanen patient ɗin? Auwal da Aliyu suka haɗa baki wajen faɗin ga mu. Likitan ya dube su ya ce da su, ya kuke da ita ne, ko duk yaranta ne ku? Suka ce i. Ya ce to ku biyo ni ofis. Suka bi bayan shi yayin da Asma'u da Sadiya suka rufa wa gadon Hajiya baya. Sadiya tana Allah Allah akan ta samu dama ta ƙarasar da Hajiya tunda har baƙin taurin ranta ya sa ta ƙi mutuwa. Auwal Aliyu suna a gaban likitan yana yi musu bayani filla-filla, ya ce da su, a sakamakon bincikenmu mun gano ta sha guba ne, shi ne ya sanadiyyar yin barazana da rayuwarta. Mun yi nasarar karya dafin gubar, amma duk da haka dole ne sai mun yi mata aiki. An yanke gefen hanjinta da suka samu matsala. Idan kuma ba haka ba ciwon zai yi ta gaba har ya kama sauran hanjin gaba ɗaya, wanda ba fata ba, kuma kun san abin da sakamakon hakan zai ba da wanda ba a fata. Saboda haka ku yi gaggawar biyan kuɗi a shiga da ita a yi mata CS gobe, saboda rayuwarta tana cikin haɗari. Jikinsu duk ya mutu, musamman Aliyu da har jijiyoyin kanshi suka fito saboda tashin hankali. Auwal ya je har kusa da shi yana ba shi haƙuri, ya riƙo hannun shi suka fito waje. Aliyu ya kalli Auwal ya ce, ya aka yi ka san Hajiya ba ta da lafiya? Aliyu jiki a sanyaye ya bayyana masa abin da ya sani. Ai kuwa jin taimakon da Auwal ya yi wa Hajiya ya saka shi jin daɗi ba kaɗan ba. Ya yi ta yi masa godiya har sai da Auwal ya nuna ai shi ma Hajiyar uwa ce a wurin shi. Sannan ya ce da shi ya tambayi matar shi, ita ce za ta bayyana masa komai don a gabanta abin ya faru. A tare suka shiga ɗakin da aka kwantar da Hajiya suka duba ta. Sannan Aliyu ya ce da Auwal ya jira shi zai je gida ya faɗa wa Dadi ya zo da Karima domin ta kula da Hajiya. Ya kalli Sadiya ya ce da ita ta zo su je. Ai kuwa duk da ba haka ta so ba, don ta so a bar ta a nan ta samu hanyar ida ƙara wa Hajiyar gudu. To amma ba yanda ta iya, a dole ta bi bayan shi suka je. Tun a mota ya fara nuna wa Sadiya tsantsar baƙin cikin da ke zuciyar shi, domin kuwa gudu yake yi tamkar ba kowa a titin face shi kaɗai. Kafin su je gida duk sai da ya jigatar da ita, domin kuwa idan kanta ya bugi murfin mota ya dawo ya bugi kujera ta yi lu za ta faɗa. Ta dawo haka ya ta yi da ita har suka kai. Tun a ƙofar gida ya damƙo ta yana fusgar ta har suka shiga cikin gidan. Ya shaƙe ta har sai da idanunta suka firfito ya ce da ita, uban wane kika kawo a cikin gidana har kuka haɗa kai kuka so kashe min uwa? Sadiya saboda tsoro sai ga fitsari yana kwaranya a ƙafafunta. Ta ji shaƙa iya shaƙa sannan ya falla mata wani gigitaccen mari. Ya yi bal da ita sai da kanta ya bugu da bango. Tana dafe da wuyanta ya durƙuso daidai inda take a cikin ƙaraji ya ce, wane ne? Sadiya a cikin razana ta ce, ɓarawo ne, sata ya zo yi. Aliyu ya ciro belt ɗin shi ya yi ta laftar ta da sai da ya lallasa ta da kyau sannan ya sake tambayar ta. A nan ma ta ce, wallahi ni ma ban san shi ba, ɓarawo ne ya zo yi mana sata. Aliyu da jajayen idanun shi ya kallo ta ya ce, me ya kawo Hajiya ta gidan nan? Sadiya ta zaro ido ta ce, ni ma ban san me ta zo yi ba wallahi. Aliyu ya sake jifanta da tambaya ya ce, to wa ya bata guba ta sha? Sadiya ta ƙara sautin kukanta ta ce, shi ne wallahi ba ni ba ce. Aliyu ya kalle ta da kyau, alamun rashin gaskiya suka bayyana a kan fuskarta. A cikin fushi ya jawo gashin ta ƙi ya jefa ta wani sito na ajiyar abinci ya rufe ta da key. Sannan ya tada motar shi ya nufi gidansu wurin Abba. Aliyu a durƙushe a gaban Dadi sai kuka yake yi a cikin tashin hankali. Sai da Dadi ya bar shi ya rage raɗaɗin baƙin cikin da ke damun zuciyar shi. Sannan ya fara lallashinsa a kan ya yi shiru. Dadi ya sauke ajiyar zuciya a cikin damuwa ya dafa kafaɗar Aliyu ya ce, Allah ya bata lafiya, tashi mu je asibitin. Dadi ya miƙe tsaye, Aliyu ya yi saurin zuwa ya dafa ƙafar shi ya ce, Dadi, zan nemi wata alfarma a wurinka. Don Allah ka yafe wa Hajiya duk abin da ta yi maka, saboda wallahi har da haƙƙinka ne ke bibiyar ta. Ka yafe mata don Allah Dadi.
Dadi ya bubbuga kafaɗar shi ya tada shi tsaye ya ce da shi, daman can Zulai albarkacin ku ne take ci, musamman kai. Idanunka ne suke hana ni ɗaukar mummunan mataki a kanta, saboda haka kada ka ji komi. Allah ya sa ƙudurinka na alkhairi ya yi aiki a kanta. Ta gano ɗan hakin da ka raina shi ke tsone ma ido. Sannan ta gano tsintacciyar mage ba ta mage. Zo mu tafi, Allah dai ya ba ta lafiya. Dadi yana ƙare maganar ya gaba, Aliyu ya ce amin a zuciyar shi. Sannan ya biyo bayan shi. Ko da suka fito, Karima tana jingine a jikin mota. Tana jiran su, idanunta sun yi jawur saboda kuka. Saboda Aliyu bai ɓoye mata komai ba, ya faɗa mata abin da ke faruwa. Aliyu ya tasu suka rankaya sai asibiti, ya gwada ya nuna wa Karima ɗakin. Sannan suka je suka biya kuɗin komai da ake buƙata, sannan suka zo ɗakin da aka kwantar da Hajiyar. Inda Asma'u da Auwal suke zaune zaman jiran dawowar Aliyu su tafi gida. Ko da Karima ta shigo ta ga su Auwal a kan Hajiya, ba ƙaramin mamaki ta yi ba, wanda ya fito fili ƙarara a kan fuskarta, ya kasa ɓoyuwa. Bakinta yana rawa ta gaida su, sannan ta kan Hajiya tana kuka. Auwal da Asma'u suka gaida Dadi, ya amsa musu a cikin jin daɗin ganin su, musamman Asma'u da ya gani ciki har ya turo. Bayan sun gaisa ne ya ce da Auwal ya je ya kai Asma'u gida ta huta. Ya yi musu godiya a kan namijin ƙoƙarin da suka yi wajen ceton rayuwar Hajiya da Sadiya ta yi mata barazana domin ta bar duniyar. Auwal da Asma'u suka yi sallama da su suka fito. Aliyu ya rako su har suka bar wajen yana ƙara jaddada godiyar shi a gare su. Auwal bai je gidansu ba sai da ya je ya sanar da su Abba halin da ake ciki. Sun yi mamaki sosai da jin wannan badakalar, inda a nan ne Asma'u ta bayyana musu irin abin da take gani da idanunta, wanda Sadiya take aikatawa. Duk da ba ta shiga gidan, amma duk ranar da ta fito harabar gate ɗinsu tana shan iska, in Auwal baya gida to idanunta za su yi ta bata abinci. Saboda Safa da Marwar da 'yan iskan mata suke yi a gidan Aliyu. Domin kuwa wata rana ma su Sadiya a harabar gidan suke cashewarsu, su yi ta rawarsu suna su yi ta faman iface-ifacensu. Umma ta sauke tagumi tare da sauke ajiyar zuciya ta ce, duk wanda ya ɗebo da zafi dai bakinsa. Mu dai babu ruwanmu a ciki, iyakacinmu ido. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya sawwaƙa kuma ya ba ta lafiya. Faɗan da ba ruwanka daɗin kallo gare shi, ko kuma Allah ya saka muku da alkhairi a kan ceton rai da kuka yi. Dukkansu suka ce amin. Abba ya kalle su ya ce, gobe ku shirya dukkanmu mu je mu duba ta. Umma ta ce, amma ban da Salma ko? Abba ya murmushi ya ce, har da ita, ko ita ba 'yar gidan nan ba ce. Umma dai ta yi shiru tare da ɓata fuska. Abba ya kalle ta ya murmushi. Ya maida duban shi akan Salma ya ce, Umma Salma, gobe ki shirya mu je a gano Hajiya Zulai da ke. Salma da tun da aka fara firar bata ce kanzil ba sai lokacin. A sanyaye ta ce, to Abba, Allah ya kai mu. Duk suka ce amin. Abba ya kalli Umma ya ce, ita ma Hafsa a kira ta a faɗa mata. Auwal da Asma'u suka yi sallama da su suka nufi gidansu. Salma jiki a sanyaye ta shige ɗakinsu. Ta faɗa a kan katifarsu ta ce, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka da ka min wannan sakayyar. Aliyu yana a kan hanyar shi ta dawowa asibiti bayan ya kai Abba gida ne ya ji ringin ɗin waya a cikin motar shi, amma bai ga inda wayar take ba. Ya leƙa ko'ina bai ganta ba, sai kukanta kawai yake ji har ta gaji ta tsinke. Da sauri ya samu wuri ya fakin, sannan ya fito yana ta leƙen inda zai ganta. Sai kawai ta sake ƙara alamar wani kira ne ya shigo. Ai kuwa leƙawa ya kurɗa nan ya hango ta a ƙarƙashin kujera. Ya saka hannu ya jawo ta, zuciyar shi ta bashi tabbas wayar Sadiya ce. Da sauri ya ɗauka tare da danna rikodin, ai ko sai ga muryar Kulsum tana cewa, wai ke lafiyarki? A yi ta kiran ki ba kya ɗauka, duk kin bi kin tada min da hankali, ban san halin da ake ciki ba. Yanzun Zulan ta shura ko da sauran ranta? Don wallahi ki bi duk hanyar da za ki bi ki ƙarasar da ita, in ba haka ba kwaɓar mu za ta yi ruwa. Yanzun ya ake ciki ne? Kina asibitin ko kin koma gida? Ƙit Aliyu ya kashe wayar tare da dafe kanshi ya ce, Kulsum, Sadiya. Sannan ya kwafa ya jefa wayar aljihu ya shige motar shi zai tada ita, sai ga wani kira ya shigo a wayar ta Sadiya. Har ya share don ya san Kulsum ce, amma sai wata zuciyar ta ce da shi ya ɗaga ya ji me za ta ƙara cewa. Ai ko yana dubawa ya ga wata lambar ce, ya ga an rubuta sunan Azanto.
Da sauri ya kashe motar ya ɗauka ya saka rikodin, sai ya ji muryar namiji yana magana. A cikin tashin hankali ya ce, "Haba Sadi baby, ina ta kiran ki kin ƙi ɗagawa, ya ake ciki ne? Dan na san dai yanzu an binne ta. Ai gara da kika bata gubar, shegiyar mata za ta tona mana asiri a banza bacin ta katse mana jin daɗin mu, ta tara mana jama'a. Allah ya tsare mu. Ai da bata yi min ihun kwarto ba, da wallahi na san yanzu ina gidan kaso bayan na ci na jaki, tunda ina fitowa a guje na ci karo da maƙocinku. Wai Allah ya so ni na sha da ƙyar." Ya ƙare maganar yana wata dariya ta shaƙiyanci. A cikin fushi da zafin zuciya Aliyu ya ce, "A zanto ko?" Ba shiri aka kashe wayar. A cikin ƙunar zuciya Aliyu ya ce, "Sai ka ci ubanka wallahi. A cikin daren nan za a binciko min kai, ɗan iska." Ya faɗa ya faɗa mota ya fizge ta da ƙarfi. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.